Gama da wato shi wannan masharabi na biyu na wahabiyanci ba. An gane? Domin shi masharabi na biyu na wahabiyancin nan, wanda shine Ibn Taymiyya, kullum zaka ji dan izala yana ce maka Shehul Islam ya ce. Ana ji ko? Shehul Islam ya ce. Sunansa Ahmad bin Abdul Halim Ibn Taymiyya. Amma yanzu wannan faɗan da nace sunansa Ahmad, shi ne yanzu a gurin sa ne laifi. Saboda me? Saboda ban ce Shehul Islam. Yayin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya gagare samu sayyidina Muhammadin a gurin su. Duk lokacin da za a ambace shi ko a salati ko a lafazi in ya zo kai tsaye zaka ji an faɗe shi. Wannan kuskure ne. Dole annabi a bashi taswidi, a bashi girmamawa a wajen faɗa. Sannan in mun kalli wannan al'amari za mu ga Ibn Abdul Hadi yana ƙasa da Ibn Taymiyya da shi Subki din, amma ka duba irin yadda ya tashi ya masa raddi, ya kuma faɗi maganganu baƙaƙe tare da shi wanda bai dace ba. An gane? To wannan yake ƙara nuna mana dan kaji yaro ƙarami a cikin izala a yau ya kalli wani dattijo mai furfura ya gaya masa baƙaƙen maganganu irin yadda muke ji ana yi. Za mu ga ba wani shehi da ya zama ya tsira, sai a ɗauko Shehu ɗaya da Bauchi a zage shi zagi irin na 'yan tasha, ko a ɗauko duk wani wanda sani mai girma zagi na 'yan tasha, za ce wai wannan raddi ake da ilimi. Wannan ba raddin ilimi ba ne ba. Raddin ilimi qala Allahu qala rasuluhu kawai shikenan. Wani ya faɗa a wannan ba daidai ba ne ba, kuskure ne, abin da ka faɗa ba daidai ba ne, ga yadda abin yake, shikenan kai raddi. Wannan kuma nama abu ne adiyan, gashi mun karanta tun daga zamanin Imam Malik. Adi cewar kullum yu'khadhu minhu wa yuraddu alayhi illa sahiba hadha gaba. Kowa na karɓar a gurinsa kuma ana masa raddi, kowa yana raddi kuma ana masa raddi, amma cikin girmamawa da tausasawa. Amma mutum ya ɗauko magana mara daɗi ya ce zai zagi manyan malamai da ita, to wannan babu shakka a rashin adalci ne ƙwarai da gaske, kuma ba a yi wa ilimi gata ba, kuma ba a yi wa 'yan baya gata ba. Ko da yake ni na yi bincike, iya bincike na, idan mutum ya tsaya ya yi tsayi, wanda duk za a ga yana zagi a cikin harkar ilimi, ya zagi wani, ya ci mutuncin wani, to bincika da kyau za ka ga dama ba a cikin ɓangaren karatun yake ba, shigowa yi. Yawwa, ba wai da za ka bincika shi za a gan shi watakila, domin ɗan manya ba zai wannan aikin ba. Ɗan manya wanda manya ne suka haife shi, ɗan girma cikin girma ya samu tarbiyya, to ba zai wannan aikin ba. Ya zauna a aikinsa zagi da cin mutunci da faɗa bakaƙen manganu ga manyan mutane da masu farfara da sauransu. In ka bincika, a bincika da kyau, a binciki iyayensa a yanayi. ‘Yan manya na gaske ba su yi wannan abin ba. Ai raddi ana yin raddi na hankali da tunani. Sadaka wannan ya kamata mutane su yi wa kansu jamun laifi. Sannan kuma da ƙarshe akwai abubuwa da suke ta faruwa wanda ina son ja hankalin yan uwa musamman tijjanawa. A wannan lokacin wanda ke bibiyan social media zai ta ganin yadda aka ɗauko zantuka, ake ta ɗauko zantuka kala-kala, ake ta zagin Tijjaniya da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim Inyas da manyan Shehu ne na musulunci. Ba kuma don komai ba, saboda me? Saboda wato akwai abin da suke ɗauke da shi su wa'annan bayan Allah a cikin harkar ɗariƙa da abin da ya shafi sufanci. Amma idan muka duba da kyau za mu ga masu zagin nan su kuma su waye. Saboda kada mu damu, dama wato tafarkin Allah yana da wannan abu, musamman ita ɗariƙa Tijjaniya. Za mu ga duk wanda ya ɗauko maganganu akan sufanci to da ita yake tikewa. Jazairi na sha gaya mana a littafinsa mai suna wato Ila Tasawuf ya Ibadallah, littafi yayi ƙoƙarin zai rushe sufanci tun daga asalinsa. Ya ɗauko tun daga zamanin su Hassan al-Basri da irin su Rabi'a Adawiya da irin su duk wayannan irin su Sirri Sikidi da makamantansu, duk ya dinga challenging ɗinsu. Amma a ƙarshe sai ya zama rabin littafin nasa gaba ɗaya Tijjaniya kaɗai da aka. Kuma shi da kansa yake ba da labari, yana cewa Tijjaniya a yau babu firƙar da ta fi ta yawa a duniyar musulunci. Ita domin 'ya'yanta tun daga Turkiya a gabashin duniya har zuwa Najeriya a yammacin duniya, dukkan su za a gansu Tijjanawa ne. To abin mamaki da abin Kai game da shi Jazairi shine yanzu shi Jazairi, ko da shi ya rasu, amma mabiyansa ba sa la'akarin faɗin manzon Allah, la tajtami'u ummati ala dalala, al'ummata ba za ta haɗu akan bata ba. Kai da kanka kai itirafin cewa babu wata firka da ta kai firkar Tijjaniya yawa, amma kuma ka zo kana challenge din Tijjaniya, kana neman ka ce kafirci ce da sauransu. Musamman ma su na yanzu haliyan suna bayyana, duk da cewa idan an bi ta rago abu ta mabi sawu, kowa ya sani akwai wanda suna nan suna ɓata Tijjaniya, wasu daga ciki, wasu daga waje. Na cikin nan ana jin su irin masu da'awa cewa su 'yan hakika ne, ko su sun yi usuli, sun daina sallah, ba ruwansu da kaza. Wa'annan duk mutumin da yake ɗan izala sai ila akarin cewa da wa'annan mutanen zai hukunci ga Tijjanawa, to babu shakka akwai matsala tare da shi. Amma kuma a wannan lokacin abin takaici, shi wannan ɗan izalar kuma yana gudun a jingina masa 'yan Boko Haram, tare da cewa 'yan Boko Haram ɗin nan aƙidar su ɗaya. Idan ka duba duk abin da suke faɗa, suna cewa yanzu misali kamar Shekau. Shekau ɗin nan ga bidiyonsa a fili ba, yana cewa muna kan aƙidar Shehul Islam Ibn Taymiyyah, muna kan aƙidar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Wannan shine abin da 'yan Wahabiyya da 'yan izala suke a yau. Amma abin takaici, su sun ce 'yan Boko Haram ba nasu ba ne, ƙarya suke musu, amma kun kasa cirewa 'yan ɗariƙa 'yan haƙiƙa. Ko ku a'a, hujjojin ne suka ƙare ne? Ai kamata idan ɗan haƙiƙa ya magana wannan, mu kanmu 'yan ɗariƙa muna ba su amsa, ba ku ba. Domin da ku da su bambancin kawai ɗan juma ne da ɗan jimmai. Amma idan mutum ya tsaya yayi la'akari da gaske, zai ga irin naƙadin da muke wa 'yan hakika. Mu a gurin ba ma cewa mu irin fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna ne, mu a gurin mu kafirai ne su. Domin duk mutumin da ya bar sallah ya kafirta. Wannan nassin manzon Allah ne. Tsakanin mutum da sallah tarku sallah, ina barin sallah shi ya zama kafiri. To su a gurin su ba sallah. Kaga wannan ina ruwan mu da su? Yanzu ka zo ka sifanta Shehu Tijani ko Shehu Ibrahim da wayannan mutane. Sadaka ya kamata mutane su yi wa kansu adalci, su yi wa kansu qiyamul layli. Ba za ka fake da wannan ba. Akwai abubuwan da in nakarin za ka yi, akwai abubuwan da za ka mata ka yi nakari a kansu, wanda kuma alhamdulillah gashi nan yanzu kuna ta dawowa, ku da kan kuna ta dawowa. Idan an haɗa ana zikiri, kun ta shirme muke yi, la ilaha illallah ba jumla mufida bace, kun san kun faɗi wannan maganar. Amma sai gashi yau a cikin ku zakakurai a cikin ku suna fitowa suna cewa a'a, ai ba masu yin zikiri irin 'yan ɗariƙa Tijjaniya. Su ne idan an je an ga ran Juma'a za a zauna a yi ta zikiri, a kulle kasuwa a zauna a yi ta zikirin Allah. Wato sun yadda yin zikirin Allah ne. Kuma a cikin su kaga dai Daura ya faɗi wannan maganar, kowa ya ji an faɗi wannan maganar. Sannan mutumin nan na Sokoto, Bello Yabo, shi ma ya faɗi wannan magana. Sannan ga sunan da yawa an ka zaka irga su, duk sun yi magana akan zikirin la ilaha illallah, 'yan ɗariƙa sun fi 'yan izala ambatan Allah. Kuma da mun sha faɗa, wa zakirin Allah ka sai wa zakirati aiki ne na muminai musulmai, amma la yazkuru Allah illa qalila fa aikin munafikai ne. Uzkurullah ta yaqulu al munafiquna innakum mura'un. To a irin wayannan su ne abubuwan challenging da zaka zo kai. Wannan ba ma kokonto a kansu. Amma hakika harka yan hakika masu cewa komai Allah ne, wannan ma da mu a gurin mushrikai ne. Ko masu ɗauko zantuka ya bashi yadda suka ga dama, wannan ba mu da alaka da su. Kowane irin mutum ne, Shehu Tijjani yana da ka'ida: idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizan shar. Amma wai duk wannan sai a zo a kautar da shi, a sai a ɗauko zance, sai a ce ai gashi wannan su ne yan dariƙa, wannan su ne kaza, wannan su ne kaza. Saboda a tsoron Allah, yawwa, a tsoron Allah. Dawowa su masu hankali a cikin ku ai gasu suna dawo. Kwanan nan mun ji wanda ya dawo akan rubutun sha, ya ce da a wajen sa rubutun sha shirka ne, da suna zafi laya shirka ce, amma yanzu mun yadda ba shirka bace ba. To yanzu dan Allah, waɗanda ka shirkantar a wancan lokacin ka kafirta su, ya zaka yi su? Annabi ya ce man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha aduma. Ya zaka yi da nan? Ko kuwa shikenan saboda ka zo ka ga mutane yanzu ka warware, ya zaka yi da kafirtin da ka sa mutane ya da? Masu rubutun sha, masu laya, masu zikirin Allah, masu duk gasu nan tarbi ma gashi kwanan an fito an ce an yadda tarbi ba bid'a ba ne ba. To yanzu da sai a tsaya ana jiran ka sai ran da ka shirya ka yadda cewa ba bid'a ba ne sana fara.
Lokacin da kace biɗa ne, wa ibar tarbin saboda kai? Wannan shirme ne. Ya kamata mutane su yi wa kansu kiyamul laili. Ina jan hankali mutane su tsaya kan abin da yake daidai, akan abin da suka san sun samu magabatan su na gaskiya akai. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. No. Abu fili? No. To ai baka sani ba, su ma ba sa inkari. Yanzu Malam Bello ya faɗa, ya ce su wani ƴan uwanmu ne. Ka gane ko? Baka je wani a cikin su ba jagora dan gumi bai fito karra ya ce wanda za a zaɓa kar a zaɓi wanda zai je kashe mana ƴan uwa a cikin daji. Karra ba a cikin ƙasar nan tamu ake wannan magana. A ba fili? Amma kaga su gashi abin da yake su shafu da mai ne ba wata magana. A'a to. To. Adama wannan abin aya fili yake. Allah ka mana magani, ka mana ɗauki.